To, wani dan gefen masallaci, karanta mana a nan ya ce zuwa ga Dr. Ahmad akramakallah, nan gefe masallaci wani ya kawo dogon carbi malam. To sai me? Dogon carbi. Wai me? Aka rataya a cikin masallaci sai me? Carbi sai ya yi me? Eh? Lokacin da muka buɗe masallaci Dorayi, ana zaune sai ga mutum ya zo kusa da ni, zai jefa carbe shi, Allahu akbar, ya sallah ya tashi yana ja yana ja. Wata rana sai wani maza ya tashi sai manta, sai kai ka manta carbin ka ya ka manta. Shi su shiga cikin wallahi da carbi na ba abin da yake mai wai ca suke mutu yarka carbi sai a yi fada da shi, sai a yi tashi hankali da shi. Haka zai zo da carbi mai tutoci zai jefa ko ya daura hannayen shi ya zo kusa da ni ya yi sallah. Gani ya sai sallah ko ya ajiye gaban shi, ina kallon shi har ya gama ya tafi, ba abin da za a ce mishi. Da na je na da carbi na amma ba abin da ya ce, ba abin da ya faɗa ni. Jahilci ne, mutane ne an hana su karatu, an hana su karatu. Ba mun ce akwai mulkin mallaka da mulkin halaka ba, an hana su karatu. To dole abin da aka nuna musu shi ne karatu din, shi za su yi ta bi. To ya za ka yi da su? Ya za ka yi da su? Sai a yi mai? Sai a tausaya musu. To ka gani, to in ka ce za ka yi fada da su, ai ka bata lokaci ko? Ai ka bata lokaci. Kuma me amfanin fada? Ba shi da amfani. Yanzu ne ka zamo baka da kirki, amma shekara 30 Darul Hadis ta sa aka zo ana cin yankan Kano. Darul Hadis ta sa aka zo ana bin ɗan ɗarika sallah. Kullu haka muke faɗa, ɗan ɗarika ba kafirai ba ne, za a bi su sallah. Da ba a bin su sallah. Shekara 30 duk ina ɗan kirki, mutumin kirki. Minti 15 na ce kar a wulaƙanta manzon Allah, shine an je tambar ya ba wulaƙanta shi, an je immigration ɗan Ghana ne a deportin shi. Eh? Wanda ya zo yi ma manzon Allah jafa'i, kun bincika ina yake? Ko na bincika? Wanda ya ce dan me za yi wa manzon Allah jafa'i shine a kama shi, a wulaƙanta shi, a deportin shi, dan Ghana ne, dan menene ne menene. Kaga inda shi ɗan ya kai su. A hankali ya hada su gaba da manzon Allah. Wanda yake sallallahu alaihi wasallam kala a deportin shi. Wanda ya zo ya yi jafa'i an rasa ina yake, su je su bincika mana ina yake, su yi ma mutane bayani. Ba to kaga ba a son ayi wannan ma. Shedan kenan, in baka yi hankali ba sai kai baro. Sai kai baro. Matukan ka rabu da hanyar manzon Allah, wallahi shedan zai ta sama duhu ne a zukatanka, sai ka zama tamsil basirati. Qa'ida, in mutum ya yabi manzon Allah ko ubanka ya zaga dole kai haƙuri. Ba haka ba ne ba? Da wanda ke cewa qala rasulullahi sallallahu alaihi kullun salati salati, da wanda ya manzon Allah jafa'i. La ilaha. Eh? Ga gani? A lokacin da ake cewa ai za duk kowa an hana bin ɗan ɗarika sallah. Ni na alhamdulillah ni ce a ɗan ɗarika musulmai ne za a iya bin su sallah. Saboda ka'ida ta shari'a musulunci, duk wanda a shari'ance in yayi sallah sallarsa ta yi. In ka bi shi sallah kai ma sallah ka ta yi. Sallah ta yi daban takar samu karbuwa, ko limamin maka ba shi da tabbas Allah ya karɓi sallar. Ba haka ba ne ba? Shekara 30 muna yin wannan abin. Lokacin ai dakta mutumin kirki ne. Daga za ce ba wanda ya isa ya yi ma manzo Allah jafa'i, mu ji da kunne mu yi shuru mu ƙyale shi, kowane ne.
Kowane ne bai isa ba inda dan ayi manzo Allah jafa'i ne ayi shiru, wallahi a rabu da Najeriya, ba Kano ba, a rabu da Najeriya, a rabu da duniya. Inda dan a rarrashe su ayi manzo Allah jafa'i ne, kada Allah ya ba da haƙuri, kada Allah ya sanya ya zuciyarsu, duk matakin da za su ɗauka su ɗauka, kada a ci mutuncin manzon Allah. Ba zai yi wannan ya shiga kunnen mu ko mu gani mu yi shiru ba, wannan ba zai taba yiwuwa ba. Mun sadaukar da komai akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma don an kawo carbi sai carbi wallahi baka kyauta, sai me? Sai me? Na taba cewa an za zo ƙofar gida, na ce wallahi suka zo suka ce in tayar musu inji, zan tayar musu inji, za su yi maulidi. Ba haka ba ne ba, nace ku kuke fada da masu yin maulidi, su suke za su ke fada duk bid'an da ake yi, ba kwa gani sai maulidi ranar watan Rabiul Awwal ai ta fitina, ai ta fitina. Ba haka ba ne ba. Shekara 30 muna wannan, minti 15 muka yi magana nan, dan me za a ci mutuncin manzon Allah a ce mishi Muhammadu, ko Muhammad ya zo in bai bi Shehu Ibrahim Inyass ba, yanzu aka girmama nan Muhammadu, mana an cire me manzanci, za a take shi da kafa. Haba wallahi sufi da yake sufi na gaskiya nan ba zai iya bacci ba sai cikin kuka. Amma duk wayannan matsaloli ana kallon su ne, ba abin da wannan magana kuma da muka yi zancen abin nan tarbiya shi ya fi shekara 10 muna yi. Ka ɗauki kasetin da muka yi shekara 10 da suka wuce ko sha a cikin Buhari, babin son manzon Allah, ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ji maganganun da muka yi suna nan. Mun yi maganar tarbiyya yafi a ƙirga. Abin da ya tayar musu hankali aka ce duk wanda aka yi wannan bai je ya cikke ta hoton anya ko bai jefar da faila ba, to shine abin da ya tayar musu hankali. Wannan ya fi musu manzon Allah, shine abin da ya tayar musu hankali, shine kawai, ba wani abu ba. In ba haka ba, ba abin da aka faɗa cikin wannan ƙasar da ba a faɗe shi ba shekaru 20 ba, shekaru 15 baya ba, duk an faɗe su. Mun yi bancin tarbiyya ya fi a ƙirga, mun yi zance wa duk ba abin da ba a faɗa ba. Abin da ya tayar musu hankali shine duk wani ɗan faila rannan ya ce dan wannan za a yi ma manzo Allah jafa'i, ba faila, ba zikirin farko, a keke ta huɗu. Abin da ya tayar musu hankali ke shi ne hankalinsu ya tashi kamar suka fita hayyacinsu, tare da cewa duk wani shehun ɗarika, duk ɗan ɗarika ya isa ce shehunsa ya daidai da manzo Allah. Akwai wanda zai faɗa? To in kuwa manzon Allah ya fi duk wani Shehu, to sunnar Manzon Allah ta fi duk wata tsarika. To me yasa rayuwanku duka kuka saka a can kuka manta da wannan? Famsul basirati ne. Sai in Allah madaukakin sarki ya ma muwafaka shine kake ɗaukar gaskiya. Manzo Allah ya faɗa muku kun manta ne, abdu alaiha bin nawajib. Saboda wata rana za ta zo sunnan nan za a kewaye ta da karnuka da zakanya da damusai da miyagun abubuwa saboda su hana ka sunna. Yanzu manzo Allah ce alaikum bi sunnati, su kuma suna alaikum bi tariqati. Ba jahayya ake da manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Kai mai carbi in kana so ma zan sai maka carbi kyauta wallahi. Zai maka carbuka. Me yake cikin carbi? Da rawanin da carbin duk me yake ciki? Ba komai a ciki. Wallahi ba komai a ciki, fashi ake yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba manzon Allah, kowa zai yana fisga da sunan manzon Allah ake fisga, ake fisga. Sannan aje ana gaba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine ba abin da ke cikin carbin. Har da rawanin ba abin da ke ciki sai me? Sai da fara sai yaudara. Ba abin da babu gani ba a ciki. Da da safe ka sai ka sauke kaza, da yamma sai ka sauke kaza. Addu'ar Anas kullum da safe sai na karanta da haddace shi na yi. Ina saifi, ina hizbul bar, ina 50 kaf, ina burdin yasin. Duk abubuwa ne aka gani ba su da ba ta lokaci ne. Minti 5 akan sunna yafi shekara 5 akan bid'a. Minti 5 akan sunna yafi shekara 5, shekara 50 akan bid'a. In muna son wannan mu ma sai mu je mu yi rawani. Akwai zawiyar kakana ya shekara 100, kuma zawiyar masallacin na nan kan shekara 100. In ka je kai ma kai rawani ka riƙe carbi, za ta kawo ma hadaya. Kana cin haram.
Tashi ka yi aiki. Awa 2 nake tsayawa akan kafafuna ina lakca. In tsaya awa 2 ina lakca, ko an sa ni kujera sai dai in zauna kan ta, na fi so ina lakca a tsaye. Kowa baya tsaye makiwata, kowa baya son ya tashi yayi sana'a. Shari'a ta kawo masa hadaya, ya za a zauna lafiya? Suka ce ya manzo Allah komai yayi tsada, ka muna firashi. Qala inna Allah huwal musa'ir, Allah shi ke sa firashi. Al-qabid al-basit ar-raziq. Inni la arju an alqa rabbi wa laysa ahadun yatlubuni bi mazlimatin fi damin wala mal. Ina so haɗu da Allah ba wanda ke bi na bashi zai nemi wani zalunci da na yi masa cikin jini ko dukiya ko kuɗi. Manzo Allah ce Allah shi ke kawo farashi. Aka je aka ce masa Sayyidina Umar ko Sayyidina Ali ne ko sayyidina, abubuwa sun yi tsada, ya ce to ku mai da su arhamana. Ya za mu mai da su arha ku ki saya? Kuka bari shi ke. قال حدثنا محمد بن زياد قال حدثنا عبد الأعلى قال حدثنا سعيد عن قتادة عن أبي نصر عن أبي نضرة عن أبي سعيد قال غلا السئر على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالوا لو قومت يا رسول الله, يا من الله كوما يا tsada ina ma da ka shiga ci ka samu komai farashi. قال إني لأرجو أن أفارقكم ولا يطلبني أحد منكم بمظلمة ظلمته. Yace ina son fita cikin kunje hadu da Allah, ba wanda zai zo ranar lahira yana nema na da zalunci ɗaya da na zalunce shi. Sallallahu alaihi wasallam. اللهم اهدنا فيمن هديت, وعافنا فيمن عافيت, وتولنا فيمن توليت, وبارك لنا فيما أعطيت, وقنا واصرف عنا شر ما قضيت, فإنك تقضي ولا يقضى عليك, إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت, تباركت ربنا وتعاليت. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون, وسلام على المرسلين, والحمد لله رب العالمين, والسلام عليكم.